أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 10 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu, shekarar musulunci yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 10, miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, inda a nan muke kawo muku karatun wannan littafi na hukunce-hukuncen shari'a daban-daban. A in ba ku manta ba, muna babubuka waɗanda suke magana akan haddodi ƙarƙashin manya-manyan laifuffuka. A nan mun ji haddodi daban-daban: haddi na shan giya, na zina, da sata, sauransu. A yanzu kuma a yau insha Allahu babu babin da zai rufe wannan littafin da shi shine babi mai magana akan tsawatarwa. Babi mai magana akan tsawatarwa, babu ta'aziri wa hukumi sa'il, game da tsawatarwa da kuma hukuncin wanda waton ɓarawo ko ɗan ta'adda wanda zai maka ta'addanci. Kun gane ko? Kamar bandits ɗin nan, ko wanda zai shiga gidanka ya ci mutuncinka domin ya ƙwace dukiyarka. Za mu kiran shi da bandit da mai fashi da makami, duka suna ƙarƙashin wannan. Mun gane ko jama'a ko? To jama'a, shi wannan babi dai sama at-ta'zir wa hukumus sa'il. Shi dai ta'aziri ga shari'a shine wata uquba ce ta ladabtarwa wadda specifically shari'a bata sa mata haddi ba. Uquba ce ta ladabtarwa a wani laifi wanda shari'a bata sa mashi haddi ba. Muna jin wannan definition? Sai nuna muna based on wannan ma'ana ta ta'aziri shine ashe uquba wadda shari'a ya laifi wanda shari'a ta sama haddi baya cikin wannan. Kuma a nan za mu iya fahimta ashe idan ga haddi ga wani laifi, to ba za a tsallake wannan haddin ba a je a yi ta'aziri. Kun gane ko jama'a ko? Don haka sai laifin da specifically shari'a bata sa wani laifi abin nan wani hukunci takamamme ba, to a nan shi ne a ijtihadi, ƙoƙari na shugaba zai zo ya ijtihadi, kowane laifi ya ga me ya dace da shi, gwargwadon laifin da yadda aka yi laifin da wanda ya yi laifin da inda aka yi laifin da yanayin da ya sa aka yi laifin. Duka waɗannan ma'aunai su shugaba zai sa ido, ya sa hankali, ya ga me ya fi dacewa ya ɗauki mataki a kai. Kun ji abubuwan da muka ce criteria ɗin da ake dubawa ko? Wanda ya yi laifin, yaushe aka yi laifin, yanayin da aka yi laifin, shi laifin kan shi. Kun gane? Me yasa aka yi laifin? Duk waɗannan abubuwan da mutum zai dubawa ne. Shin wanda ya yi laifin nan karan kan shi ya saba laifi dama ɗan a baya jin magana, ko kuma ƙaddara ce kawai ta sa ya yi wannan laifin? Shin wannan laifin da aka yi akwai ganganci ciki da renin hankali da renin wayo, ko kuskure ne? Wannan laifin da aka yi wuri ne da ta'addanci ya yawaita, ko kuma a'a, wannan wurin ta'addanci bai yawaita ba? Girman laifi ko ƙarancin laifi, wani laifi ne aka yi? Shin giyan nan da ya sha, fitowa ya yi aka ji warin giya ga bakin shi, ko kuma fitowa ya yi da kwalba yana sha yana nuna isa? Shin yanayin da aka yi laifi da lokacin da aka yi laifi, lokacin da ya je ya ƙwace abin wani ya ruga da gudu, lokacin da ake cikin wahala ne ko ana cikin wadata ne? Zuciya ce da rayuwa yake da ita ta ta'addanci. Duk waɗannan abubuwan idan shugaba ya zo zai yi ta'aziri, duka zai kula da su, zai kula da su. Don haka malamai suka ce ladabin da uba ko ake yi a makaranta wa yara yana ƙarƙashin ta'azir, ladabtarwa yana ƙarƙashin ta'azir. Amma fa wannan ta'azir shi ma wani lokaci zai iya kai har tun daga wato tozartarwa da kunyatarwa da duka da abin da shafi wa'azi, har wani lokaci zai iya kai har da kisa. Me muke nufi a nan? Akwai laifin da idan aka yi nasiha kawai ta isa. Shugaba ya isa kawai ya yi magana, ya nasiha. In nasiha bata isa ba, ya isa ya nuna ɓacin ran shi. In bai isa ba, ya isa wanda ya yi kai tsaye ya ce mashi a ɗan yi embarrassing ɗin shi somehow. Muga wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo yana ta tsallakan mutane, sai ya zo gaba, ya zo latti fa. Ya ce zauna. Wani bai sakewa, wani bai sakewa. Ka zo ranar Juma'a, in kana son ka samu sahun farko, ka zo cikin lokaci, ka ce ma wannan ya jaye, ya jaye, sai ka zo gaba. Annabi ce mashi ijlis. To kaga wani wannan magana kawai ta ishe shi, ta zama ladabi gare shi. Wani sai a yi mashi duka. Kun gane ko jama'a? Akwai wanda ta'aziri ne zai kai har zuwa ga kisa. Shine lokacin da aka san idan ba a kashe shi ba, to wannan zai leading zuwa ya kashe mutane kuma ta'addanci ya zo. Masu dakon abin nan miyagun ƙwayoyi, irin yadda suke halaka mutane, in ba a ɗauki mataki a kansu ba, yana iya halaka mutane.
Kai ta'azir ya ɗauka har dukiyar ta mutum za a iya ƙona ta, a lalata ta, duk yana cikin ladabtarwa. Kamar da Sayyidina Umar, Amirul Mu'minina Umar ɗan Khattab, wani mai shago na sai da giya ya sa Sayyidina Umar ya aika aka ƙona shagon da giyar da kayan da suke ciki gaba ɗaya aka ƙona. Wata rana wani ya yi sata a cikin ganima kafin a raba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka je aka ƙona duk inda kayan nan suke. Domin me? Domin ya zama izina gare shi. Don haka kai kan ta'aziri a shugaba zai sa hankali, ya sa tunani, ya ga me ya dace da irin laifin da aka yi da lokacin laifin da aka yi. Mun fahimci wannan ko jama'a ko? To in mun fahimci ma'anar ta'aziri da hikima ta yin wannan ta'aziri, sai mu fara karanta hadisan da suka zo ƙarƙashin wannan babi. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ليتي عن أبي بردة الأنصاري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يجلد فوق 10 أصوات إلا في حد من حدود الله تعالى. متفق عليه. Wannan hadisi wanda Abu Burda mutumin Madina Balansari ya rawaito, Allah ƙara mishi yarda, yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a yin duka na bulala a matsayin ladabtarwa fiye da bulala 10. In dai ladabtar da yaronka ne za ka yi, in dai ladabtarwa ce da ake yi a makaranta, to daga bulala 10 zuwa ƙasa. Muktar, ko da ke ku makarantun zamani ne, kusan seniority, wasu ne tambaye su har yanzu ana secondary school, har yanzu ana bulolin nan? Private ba a yi ko? Kila ma Abuja generally ba a yi. Na san a makarantun ne secondary school a can da sajan maki akwai. Sai ce sajan ma mutum bulala 20, 30. To kaga 50 abu kamar wanda ya sata. Haramun ne. A shirya hadisi ya zo ba a duk abin da ba wani haddi ba ne na Allah, ladabtarwa ne za a yi, to kada a wuce bulala 10. Kun gane ko? Kada a wuce bulala 10 ladabtarwa. Amma wannan da muka ce ladabtarwa, amma in ya zama laifi girman shi yana da yawa, to ana iya wuce bulala 10, kamar ba na ladabtar da yara ba, ko ladabtar da mutum ya ladabtar da matar shi, ko ya ladabtar da ɗalibin shi mai karatu, almajiri. Amma in laifi ne wanda ya shafi al'umma kuma bai da specific hukunci, an samu Sayyidina Umar yana sa a wa mutum bulala kusan har bulala 100, ya aje shi, gobe a sake mashi, jibi a sake mashi. Hikima ta Sayyidina Umar a nan, na farko, idan wannan hukuncin an ka yi shi a lokaci guda, mutum yana iya mutuwa. Kuma zai zama izina, a wannan laifin a yi yau, gobe a yi, a aje shi, a sake yi. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu kaga idan aka samu wani misali ya zo yana abin nan, ya zama dattijon burgu, yana lalata ƙananan yara, tarbiyyar su nake nufi. Kun gane? To ai kaga wannan ɓanna ce wadda za ta ɓata generation gaba ɗaya. To wannan kaga ai ya cancanta a mai bulala 100, a ajiye shi ma gobe a sake zane shi. To haka a taƙaice, in dai ladabtarwa ce, baya halatta a wa yaro bulala fiye da 10.
Ko mutum matan mutum, ko bawan shi, ko ɗan shi, ko almajiri. Kun gane ko? Ko makaranta irin wannan makarantun ne na almajirai, ana wuce gona da iri. Kaga an wa yaro abin da suke cewa talala bushe. Can aje a wajen a sa ƙarata guda huɗu a yi sama da yaro. Wannan shi riƙa hannu, wannan shi riƙa hannun hagu, wannan na dama, wannan na hagu, ƙafa dama, ƙafa hagu, a ɗaga shi ce shi wani malami ya ma saba malam akere, wanda shi ake ce ma akere. Da ya ce a ɗaga mishi shi, yanzu za ka gani ƙarata wanda jiran ɗaya suka yi masu fushi da fushin wani, kawai sai ya mutu ga an ɗaga shi sama. A kafa ba shi kashi. In ya gama shi malamin ya gaji dan bai san ko nawa zai yi ba. Ku saukar da shi sai a sa. Kuma ba a hankali za su saukar da shi, kawai sai kowa ya je hannun shi. Faɓu ya faɗo ƙasa. Wani irin rashin insaniya ce, rashin sanin abin nan daraja ta ɗan adam. Ai wannan ko a gidan dambe ba a wannan rashin imani. Ko a gidan dambe. Mun gane ko jama'a ko? To almuhim, wannan hadisi Bukhari da Muslim sun ittifaki wajen fitar da shi wajen malamansu. Don haka wannan hadisi muttafaqu alaihi. To wannan hadisi sai nuna mana cewa ashe ya halatta mutum ya ladabtar da matan shi da ƙananan yaran shi kamar da muka ambata. Sai dai a kiyayi wurare masu daraja kamar fuska, kamar da muka karanta a cikin hadisi da ya gabata, kuma da wurin da za a iya wa mutum rauni, duka sai a kula da wa'annan. Kuma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ga duka na mace, kada mutum ya yi duka wanda zai cutatarwa. Kuma shi wannan ladabtarwa sai an biyo tun daga mataki na ƙasa, nasiha da lurarsuwa da ila tozartarwa bai yi ba, sannan za a kai zuwa ga mataki na duka. Haka wannan kenan kuma game da wannan hadisi wanda ke magana game da abin da ake ce ma abin nan ladabtarwa. Akwai maganganun malamai ƙwarai akan irin laifuffuka waɗanda ake ladabtarwa. Kun ga kamar yanzu irin wannan mata masu maɗigo, duk yana cikin abubuwan da shugaba zai duba hukuncin da ya kamata a yi musu. Kun gane ko jama'a ko? Hukuncin da ya kamata a yi musu shi ma zai shigo cikin ta'aziri. Kuma shi wannan ta'aziri, haka idan mutum ya zage sahabbai, kamar irin 'yan Shi'a da ke zagin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka yana cikin ta'aziri na hukuncin da za a yi musu. A wa mutum hukunci saboda ya zagi sahabi. Haka idan mutum ga gaskiya an kai shi, an kai kotu, ya sani, ya san gaskiya, ya ɓoye shaidu. Wala taktumu shahada, haka Allah ya faɗa. Saboda tsabagen cuta, kaga akwai shaidun da in bai faɗe shi ba, shari'a ta lalace, hakkin wani zai saraya. Muna ji ko? Hakkin wani zai saraya, sai ya zama kawai ya ɓoye, ya ce bai sani ba, shi wallahi bai sani ba. To in an ka tabbatar da ya sani, ga shaidu, wani ya tabbatar da cewa ya san abin da ya faru, to ko shi alƙali zai yi mishi ta'aziri. Kun san ga doka irin wannan namu conventional law, ban sani ba, in mutum ya ƙi faɗin shaidu, ko da ke ko ga conventional law akwai doka ta wadda in ka taimaka, ka ƙi taimakawa a kama ɓarawo ko wani mai laifi, ko kai doka za ta kama ka as accomplice ko? To don haka a shari'a ma mutum ya ɓoye shaidu ko wani abu da ya sani ya ɓoye ya ƙi abin nan, to yana cikin abubuwan da za a yi mashi abin nan ta'aziri. Haka nan sojoji ya zama suka yi amfani da damarsu ta da aka aika su aiki, suka yi ta yin ɓanna, su sace kayan wannan, kamar irin lokaci abin da ake yi.
Soja dai saboda yana ganin na riƙe da makami, ana jin tsoron shi, su yi ta cutar jama'a, su yi ta zaluntar jama'a. To idan shugaba ya ji wannan, to shi ma zai tsaidan musu da haddi da ta'aziri mai tsanani domin ya zama izina ga wani gobe kada shi sake yi. Wannan kenan. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala aqilu dhawil hay'ati atharatihim illa al-hudud. Daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku waton ku yafe ma masu daraja tuɓa-tuɓansu, illal hudud, sai hudud, sai haddi. Wannan hadisi sananne ne wajen malaman hadisi, duk da cewa dukkan ruwayoyin da ya zo isnadinsu suna da rauni, kamar da Imam Shafi'i ya faɗa da sauran malaman hadisi. Amma wannan sanannen hadisi ne ma'arufin mashhur wajen malamai, kuma a ɓangare na zartar da hukunci ana amfani da shi. Me wannan hadisi ke cewa? Wai ku yafe ma ma'abu wanda suke da daraja, suke da alfarma, tuɓa-tuɓan da suka yi. Na farko, me ake ce ma masu alfarma, masu hai'a? Shine wanda ya zama shugaba mai daraja, wanda ba kamar ordinary sauran mutanen gama gari suke ba. To duk lokacin da kuskure ya samu dan shi ne aka kira shi tuntuɓe. Kai da jin tuntuɓe ka san ba koyaushe ake tuntuɓe ba. Don haka ko shi mai daraja idan ya zama kullum abin da yake aikatawa ne, to kun ga ya zamo mai ba tuntuɓe ba ne, ya zama al'ada. Don haka ba za a ƙyale shi ba. Amma abin da ya zama can ba a rasa ba, kuskure ya zo gare shi, tuntuɓe ne na halshe ko na aiki, to sai a kau da kai. Yana cikin hikima ta shari'a. Mun gane ko jama'a ko? Don shi ne malamai suka ce abin da ya faru sau ɗaya rarely an ka same shi, to sai a yafe musu. Nan a wannan hadisi aka ce illal hudud, sai haddi fa. Shi kan haddi ko tuntuɓe ne, sannan komai darajar mutum idan ya yi wani aiki wanda za a zartar mashi da haddi, wannan kan ba a yafiya. Me haddi? Shan giya, zina, sata, su kan wannan kowaye shi, komi darajar shi ba za a kau da ido ba. Saboda wata mata ta yi sata daga ƙabilar Gamidiya, aka zo aka tambaya, aka roƙi Annabi alfarma, don Allah, 'yan babban gida ce, wanda ƙabilar su babba ce, kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Usama, ya ce, Usama, da kai aka haɗa kai a nemi alfarma ka a tsaye da hukuncin Allah? Wallahi saurara ka ji ya Usama, law kanat Fatimatu bintu Muhammadin saraqat la saraqa Muhammadun yadaha. Wallahi ko da Fatima ce, ka san ko Gamidiya bata kai darajar Fatima ba. Wallahi ko da Fatima ce a kaddara za ta yi sata, wallahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi sai ya yanka hannunta. Don haka shi game da haddi wanda Allah ya zartar, shi kan ba a jaye ne, ba a kau da ido. Muka ce meye sharaɗin kau da ido? Shine ya zama tuntuɓe ne, ya faru ne can ba a rasa ba. Sannan na biyu ya kasance ba haddi ba ne, to nan sai a me, sai a kau da ido. Kun gane ko jama'a ko? To amma na uku, ko shi idan ya zama wannan abin mutanen gama gari ba su iya bambancewa tsakanin haddi da ta'aziri. Wannan haddi ne hukuncin Allah, wannan ta'aziri dama ce da aka ba shugaba. Ya zama wani ya yi abin nan ba a zartar mashi hukunci ba, wani ya yi talaka an ka zartar mashi hukunci, to nan shi ma sai Ko su masu daraja, masu abin nan, sai a zartar musu hukunci. Yanzu misali, irin watsa ne kuɗi da ake yi, masu kuɗi suke yi idan an yi biki, su kama liƙe. Ai kaga wannan ba kuskure ne wanda ake so ɗaya ba a rayuwa, ya zama al'ada da ɓata dukiyar ƙasa da karya ma talaka zuciya. To a nan irin wannan laifi kan ba a kau da ido. Kamar da aka wa talaka hukunci akan ya yi watsin kuɗi, shi ma mai kuɗi idan ya yi wannan, saboda ta zama al'ada, ita ma ba za a yafe mishi ba, za a kau da ido ba. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine sharaɗi. Muka ce waɗannan abubuwan guda uku su tabbata. Na farko, ya zama tuntuɓe ne, kuskure ne wanda ba akan rasa ba. Na biyu, ya kasance ba haddi ba ne. Na uku, kada ya zama laifin da talaka za su ga bambanci ne tsakanin wanda suke da daraja. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu misali, a babban malami, wani abu ya zo ya same shi bisa kuskure, rashin sani, yadda za a treating ɗin shi baya ɗai da yadda wanda yake gama gari ya zo ya abin nan, ba za a treating ɗin shi ba. Sannan in ma za a yi mashi ta'aziri, ƙila faɗa kawai na cewa malam ba girman ka ba ne. Kun ga wannan maganar da ake, to za ta yi mashi zafi fiye da ƙila wanda bai kai darajar shi ba a yi mashi bulala. Don haka dan shi ne muka ce kowa za a duba yanayi da waye da laifin da aka yi domin ɗaukar wannan mataki. Wannan kenan. Sai hadisi na gaba. Wa an Ali radiyallahu anhu قال ما كنت لأقيم على أحد حدا فيموت فأجد في نفسي إلا شارب الخمر فإنه لو مات وديته. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari. Hadisin Sayyidina Ali, Allah ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, balma wanda malaman hadisi suka ruwaito cewa ba wani sahabi a cikin sahabban Maki sallallahu alaihi wasallam da aka ruwaito a falalashi irin Sayyidina Ali. Kuma ƙani ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, surukin shi ne, khalifan shi ne, a shi ne yake da Alhassan wal Husaini sayyida shababul janna, shugabannin samarin aljanna, sauran darajoji da dama. To Sayyidina Ali yake cewa ba wani wanda zan zartan ma da hukunci a matsayin shi na khalifa, a yi mashi hukunci har hukuncin nan ya zo, saboda zartar da hukuncin nan mutum ya mutu. Fa ajidu fi nafsi, Sayyidina Ali ya ce sannan in ji in yi baƙin ciki akan mutuwar shi. Ya ce to in akwai wannan, to illa sharibal khamr, sai mashayi giya, shi ne kawai zan iya zartan mashi da hukunci, a zo a ce rashin sa'a ya mutu, in ji wani abu cikin raina. Sayyidina Ali ya ce shi wanda aka wa hukuncin giya ya zo ya mutu, in ma ya mutu, a ‘yan uwan shi zan biya diyat. Ni ya nuna nan, ya nuna cewa in dai hukunci ne aka yi wanda shari'a ta zartar ta ce a yi, wanda ga nassi ƙarara, ba ijtihadi ba ne na shugaba, to idan mutum ya mutu wajen an ka zartar mashi da hukunci, ba komai da za a biyan shi, shikenan. Mutum ne ya yi sata, wajen gutsure mashi hannu ya zo aka yi daidai da ƙarin kwana ya mutu, ba wani abu. Saboda ƙa'ida ta shari'a ta ce al fala damana lil ma'zuni fihi, babu biya. Duk abin da shari'a ta baka izini na kai, to babu biya, ko da ya kai zuwa ga wani hukunci. Mutum ne ya je ya ji ma wani ciwo, wani ce sai an rama mashi, shi Kisasi a rama mashi kamar da ji mashi ciwo, aka tafi rama mashi aka samu kuskure ya mutu, shikenan ba wani biya da za a yi diya. Fala damana zuni fihi, babu biya ga abin da shari'a ta yi izini gare shi. Amma wannan na shan giya fa, dalili kuma ijtihadi ne na sahabbai. Kada ku manta akwai hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda Sayyidina Abu Huraira ya ce an zo da wani ya sha giya lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dake shi. Lokacin babu wani hukunci specifically. Sayyidina Abu Huraira ya ce shi mu akwai wanda ke dukan shi da hannu, wani ya ɗauki takalmi ya buga mashi, wani ya ɗauki tufafi ne ya buga mashi. Kun ga ba har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura ba a aya ko nassi na hadisi bai sauka akan cewa ga abin da hukuncin mai shan giya ba. Ijtihadi ne bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka yi. Amma in abu ne wanda ga hukuncin shi ƙarara, wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma, shi kan ko mutum ya mutu ya mutu ga banza, babu wani abu da za a biya. Me yake da alaƙa da wannan hadisi da babin nan shine cewa ashe a hukuncin da ya zama ta'aziri ne, tsawatarwa da ladabi, idan shugaba ya je wajen zartar da shi aka yi kuskure mutum ya mutu, to za a biya diya. Amma wa zai biya diya? Shine cikin baitul mali za a biya, ba shugaba zai biya ba. Saboda duk wanda ya zama wakili na hukuma ya je wajen yayi aka yi kuskure, hukuma za ta biya ba shi ba. Ina ko a yanzu haka dokar take ko? Yanzu misali minista na Abuja misali idan ya tafi ya rusa gidajen wanda bai kamata ya rusa ba, masu gidajen suka kai shi ƙara suka yi winning in case ɗinsu, ministan nan zai biya? Ba shi zai biya ba, hukuma ta garin Abuja ita za ta biya. To ko shi a nan idan shugaba ya tafi zartar, ya ba da dama a zartar da hukunci, ya ijtihadi ya ce wannan ai mashi kaza, aka tafi dalilin haka nan aka yi ya mutu, to hukuma cikin baitul mali za a fidda kuɗin diya a biya shi. Mun fahimci wannan ko jama'a ko? Wannan shine Sayyidina Ali yake faɗa. Kuma yana da kyau shugaba duk hukuncin da zai ɗauka ya duba yanayi na mutum. Saboda mun ji hadisai can baya can cikin babin zina, wani da ana ganin ɗan yana da raunin jiki, wani ya sa shi gidan shi yana mashi aiki, ya zo ya yi zina da matar shi. Kuma idan aka mashi bulala lallai zai mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a samu abin nan na iccen dabino ya kai bulala 100 a yi mashi duka ɗaya. Saboda idan aka mishi bulala 100 ɗin nan, irin yadda yake langa-langa ba lafiya ba abin nan sai ɓanna, to zai mutu. To don haka ashe in haddin Allah an sassafta mu ne saboda ganin yanayin shi, ashe min babi aula abin da ya zama ladabtarwa, idan mutum bai ɗaukar abin nan wani hukunci, bai kamata a yi mashi hukuncin da zai iya kai zuwa ga talafar rayuwar shi ba. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu misali irin waɗannan ɓarayin wanda sun sha duka, sun sha shan duka is normal. Wani kai da ganin huskar shi, kai huskar shi ta kwamce, haƙoran shi biyu ma an buge mashi, kai kan ya zama kamar jaki. Idan an kama shi, shugaba ya ce a yi mashi bulala 50, ba wani abu, zai ɗauke su. Amma wani ƙila rashin sa an ka samu ya ƙwace wani yaro abu, kaga wannan idan an ka mishi bulala 50 bai saba ba, yana iya halaka. Don haka shugaba ya kamata ya duba waye ya yi laifin, gungumammen ɓarawo ne wanda ya ta'adda ya addabi mutane a kullum, ko kuma wanda ƙaddara ce ta iza. Duk wannan ya kamata shugaba ya kula da su.
Wannan kenan game da hadisai masu magana akan ladabtarwa, ta'azir. Dama wannan babin ya haɗa abu biyu: babu hukumi, hukumin me? Babu ta'aziri wa hukumin sa'il. Domin sai ɓangare na biyu na wannan babi, as-sa'il. Wanda ne ake ce ma as-sa'il? Shine muka ce ɗan fashi da makami, ɓarawo wanda zai tsallaka gidanka ya yi maka sata. Muna ji jama'a? Bandit duka suna ciki. To shi wannan duk wanda zai hau zai tsallaka gidanka ya rinjaye ka, mun gane ko jama'a, domin ƙwace, halaka ka, ko cin mutuncinka, ko cin mutuncin iyalinka, ko ƙwace dukiyarka, to ga shari'a ana kira ne as-sa'il. Kai ba ɗan adam ba, hadda dabba, hadda dabba idan ta zo za ta halaka ka, to dole za a shi ma wannan hukuncin da shari'a ta ba da shi za ka ɗauka kanta. Me hukuncin da za ka ɗauka? Matakin da za ka ɗauka shine daga ƙasa, mataki na ƙasa har zuwa sama. Idan na ƙasa yana yiwuwa kana iya maganin wannan ta'addancin, ka ɗauki na sama, a shari'a za ta kama ka da laifi. Jama'a, mun fahimci wannan? Yanzu mutum ne ya zo zai ya tsallaka gidanka, kana iya rinjayar shi, ka gwada mashi ƙarfi, ka ɗaure shi, ka haɗa shi da hukuma, sai ka harbe shi. Kun gane? To a nan hukuma za ta kama ka da hukuncin kisa. Don haka yanzu ɗaure shi za ka yi. Kun ga wannan sai nuna kenan cewa waɗanda ake kama ɓarawo ga shi red handed an kama shi a kashe shi, to wanda suka kashe shi suna da laifi. Amma idan ya zama ba a iya samun abin nan a kan shi, ƙarfi a kan shi, sai an kai zuwa ga kashe shi ko kuma harbe shi. Mutum kila kana da bindiga kuna ta abin nan, kaga idan cewa baka harbe shi ba shi zai harbe ka, to ya halatta a nan ka harbe shi. Ko akwai yadda za ka iya yi irin yadda 'yan sanda ke yi, misali ka iya harbe mashi ƙafa domin ka raunata shi, sai ka harbe shi ga ciki ya mutu, to ko shi nan ka yi laifi. Kun ga irin abubuwan da unprofessional abin nan aiki da ma'aikatan sarkinmu suke yi. An ka ci abin ga ma'aikatan sarki su ne 'yan sanda da sauransu. Kaga kawai su zo da tarzoma ta tashi wadda ana iya abin nan saukar da tarzoma ɗin nan da sa kila tear gas da abin da bai kai tear gas ba, kawai sai su buɗe mutane wuta. Sai su buɗe mutane wuta. Bai kamata ba. Ga ƙa'ida ta shari'a za a kama su da wannan laifi. Dabba ce ta zo, ƙila sa ne ya kuɓuce, ya zo duk wanda ya gani kan hanya zai abin nan nashi, zai sa mashi ƙaho ya kashe shi. To kai kuma ga ka, ƙila ya shigo ƙila cikin masallaci, kuna ta masallaci, kuna ta zagaye-zagaye, kuma babu ka tafi fita zai halaka ka. To a nan in akwai yadda za ka iya yi, ƙila kai tsohon makiyayi ne ko bafilatanin ƙauye, ka sai yadda za ka iya yi ka yi hawan ƙaho ɗin nan da ake cewa, ka maƙure shi shi faɗi. To in kana da wannan abin nan skills ɗin, ka kashe wannan sa, sai ka biya shi. Amma in akwai yadda za ka, in babu sai dai ka kashe shi, to in ka kashe shi ba wani abu da za ka biya, saboda ya maka ta'addanci zai maka. Irin kare, kun gane? Irin wannan karnuka, kare ne ya zo zai halaka ka, ba wani abin nan, ka kashe shi, ka kashe banza as far as shari'ar musulunci is concerned. Ko dai ka halaka shi ko shi halaka ka.
Mun gane ko jama'a ko? To don haka sannan in akwai yadda za ka iya yi, kamar da muka ce, ka yi mai ƙaramin rauni maimakon mutuwa. Kamar da 'yan sanda suna iya harbe ƙafan mutum amma suka kashe mutum, to sai sun biya. Wannan duka ya kamata mu kula da wannan. To hadisi na farko a wannan babi, mala ya ce wa an Sa'id ibn Zaid, daga Sa'id dan Zaid radiyallahu anhu, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man qutila duna malihi fa huwa shahid. Rawahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi. Wannan hadisi wanda Sa'id ibn Zaid ya rawaito, Allah ya ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dukkan malamai na hadisi guda huɗu ɗin nan, ashabu sunan, sun abin nan, sun rawaito na hadisi. Su ne Imamun Nasa'i, Imamu Tirmizi, Imamu Abu Dawud, Imamu Ibn Majah, duk sun rawaito wannan hadisi. Bal ma Imamu Tirmizi ya ce wannan hadisi hasanin sahihi, ingantacce ne, hasan ne kuma ingantaccen hadisi. Kuma an ruwaito wannan hadisi ba ga Sa'id ibn Zaid ba kawai, an ruwaito shi ta ɓangaren sahabi Amr ibn al-As, wanda shi wannan ruwaya Imam al-Bukhari ya kawo ta. Mun gani Ibn Hibban shi ma ya ruwaito wannan hadisi da shi kuma daga Sa'id ibn Zaid din. Imam al-Hakim a cikin Mustadrak nashi ya ruwaito wannan hadisi. Kai Imam Suyuti yake cewa wannan hadisi yana cikin hadisai waɗanda suka kai darajar mutawatira, wato hadisai waɗanda hanyoyin da suka zo suna da yawa wanda bai yiwa ma a ce ƙarya ne, mutawatir, haka Imam Suyuti ya faɗa. Ba shi kaɗai ba, akwai wani malami ana ce mai abin nan Alkinani, shi ma ya wafaƙa ma Imam Suyuti akan wannan magana da wani wasunsu. Kai kan hadisi ne mutawatiri. Wani hadisi ne cewa duk wanda aka kashe domin tsare dukiyar shi, wani ya zo zai abin nan na dukiyar ka kashe shi, ya kashe mutum wajen protecting ɗin dukiyar shi. Ɓarawo ne zo ka ƙi ba shi dukiya, kuna abin nan ya samu abin nan, za mu ce sa'a dama ya kashe mutum, to wanda aka kashe shahidi ne. Shi ne can cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya annabi, wani yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo kwatar dukiya ta, Annabi ya ce ka yaƙe shi. Ya ce in ka kashe shi, in ya kashe ka, ka zama shahidi. In ka kashe shi, huwa finnar, yana wuta. In ya kashe ka, ka yi shahada. In ka kashe shi, yana wuta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka kaga sai ya nuna cewa ashe protecting ɗin dukiyarka, wajen tsare dukiyarka aka kashe ka, mutum ya zo gidanka ɓarawo, kun ka kama faɗa da shi ya kashe ka, ka yi shahada. Ka yaƙe shi. Amma duk da haka malamai suka ce ana duba ƙarfi da abin nan. Idan ya zama lalle ba za ka iya faɗa da shi ba, ya fi ƙarfinka, yanzu ɓarayi ne guda 10 suka shigo gidanka, Allah ya tsare, kowane da bindiga, ka ga faɗa da su, kai ma ga al'ada ka san da wahala ka fita. Kun gane ko jama'a? To sannan idan ka yi musu yadda suke so, dukiya ga ta ka miƙa musu, za ka fita lafiya, to ka ba su a wuce nan. Kun gane ko jama'a ko? Amma lokacin da kuma lalle ka tabbata kisa ne, ko ka ba su ko ba ka ba su ba, to nan kan kai iyakacin ƙoƙarinka. Kaga Allah aƙalla ko da suke ko dai abin nan, kai ma ka kashe wani. Kamar irin yadda irin wannan 'yan bandit suke su zo kan mai uwa da wabi, cikin wanda Allah ba ƙarfin zuciya ya yi kukan kura ya samu guda ya shaƙure shi, ana ta ruwan bindiga sai ya kashe wancan, duka sai su mutuwar kasko. Ko irin yadda direbobi ke idan ɓarayi suka zo su yi cikinsu da mota su kashe wasu, su kuma a kashe abin nan nasu. To amma sai mutum ya duba yanayi da sauransu. Har wa yau a wannan hadisi muna iya fahimta in har dukiyarka aka ce Ka yi faɗa da wanda ya zo ƙwatar dukiyarka, in ya kashe ka, ka yi shahada. To ashe min babi aula wanda ya zo neman mutuncinka ko rayuwarka. Saboda dukiya bata kai mutunci ba, bata kai mi ba, bata kai rayuwa ba. Saboda abubuwa da biyar da musulunci ya zo da kiyayewa, shine musulunci priority na farko ya zo da kiyaye addini. Bayan addini, rayuwa. Kun gane ko? Bayan rayuwa sai hankali, bayan hankali sai mutunci, bayan mutunci sai dukiya. Ita ce ƙarshe cikin waɗannan guda biyar da addini ya zo kiyayewa. To wannan na ƙasa ɗin, least abin da important ɗin, less important ɗin, wanda shine na biyar a priority, aka ce ka yi protecting ɗin shi, in ma ya kashe ka, ka yi shahada. To ina ga na sama gare shi, irin ya zo halaka rayuwarka, ya zo cin mutuncin iyalinka, ya zo, mun gane ko? To don haka ashe min babi aula ka yaƙe shi ko da zai kashe ka. Kun gane ma'anar wannan kenan. To nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidi ne, wace irin shahada? Malamai suka ce lalle shahidi ne na gobe kiyama, ba shahidi ne na duniya ba da gobe kiyama, ba shahidi ne ba na wanda ya shahada wajen yaƙi, wajen jihadi. Don wanda ya yi shahada wajen jihadi, na farko ba a yi mashi sallah, ba a cire tufafin da ya mutu a ciki, ba a yi mashi wanka, inda ya mutu nan za a binne shi. Kun gane ko jama'a ko? Ba a yi mashi likkafani. Wannan shahidi wanda ya mutu a fagen daga wajen jihadi. Amma shi wanga wanda ɓarawo ya kashe, wanda ɗan ta'adda ya kashe, za a yi mashi sutura, a yi yadda ake wa kowa. Shahada shi tana can wajen Allah, shi ya san darajar da yake da ita ta nau'i na shahada. Saboda shahidai suna da yawa. Mun gano wani hadisi ya zo a shuhada wa hamsa, aka ambaci guda biyar. To kun ga ko su ba irin waccan bace, shine al-mabtunu wal mat'un wal gariqu wa sahibul hadami, wanda ya mutu ciwon ciki ya kashe shi, da wanda ya nutse a cikin ruwa, ko wanda gini ya faɗo ma. Dukkan su shahidai ne, sai dai ba irin shahada ta wajen mi ba, wajen yaƙi. Ba irin shahada ta mi ba, ta wajen yaƙi. Haka jama'a, a nan a shi wanda ɓarawo ya kashe, za a yi mashi wanka, za a canza mashi kaya, a sa mashi likkafani, za a yi mashi sallah, za a kai shi makabartar musulmi. Wannan kenan. To sai mu karanta hadisi shine na ƙarshe ko? Wani Abdullahi ibn Khabbab ibn Arat kenan radiyallahu anhu قال سمعت أبي يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول تكون فتن فكن فيها عبد الله المقتول ولا تكن القاتل. أخرجه ابن أبي خيثمة والدار قطني، وأخرج أحمد نحوه عن خالد بن عرفطة. Wannan hadisi wanda Abdullahi ibn Khabbab ibn al-Aratta, ɗaya daga cikin ƙananan sahabbai, wanda Abdullahi ibn Arat an ce shi ne na biyun ƙananan yara da aka haifa a cikin musulunci. Kun gane? Wanda yake na farko shine Abdullahi ibn Zubair. Kun gane? Shine na farko wanda aka haifa a cikin musulunci. Duk sauran sahabbai kaga sun su mai sahabbai ko da suka tashi conversion suka yi, su kuma wannan sun isko musulunci. Abdullahi ibn Abbas ko shi ba cikin musulunci aka haife shi ba, duk da cewa ciki ya taso. Duk da ko da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ina ne. To amma Abdullahi ibn Jubair, Abdullahi ibn Zubair da kuma wannan Abdullahi ibn Khabbab ibn al-Arat yana cikin manya-manyan sahabbai, kuma yana cikin farkon al-muhajirun al-awwalun, yana cikin wanda suka yi yaƙin Badar Da sauran yaƙuƙuka da dama. Kai kan a shi wannan sahabi wanda ya rawaito wannan hadisi yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ji mahaifin shi Habbabun ne kenan Aratta, ko shi sahabi ne. Shi baban shi ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ƙarshe ƙarshe kenan cikin alamun duniya, tashin duniya, za a samu wasu fitintinu da dama. Sai yake cewa fa kun fiya Abdullah, fa kun fiya Abdullah. Ba wa Abdullah wanda ya rawaito hadisin ba. Abinda nake maka wasicci, idan wannan fitintinun suka zo, ka zama bawan Allah. Kada ka zama bawan Allah wani in ma an zo a kashe ka, a kashe ka, kai dai kada ka shiga cikin masu kisan mutane. Me wannan hadisi ke nuni? Malamai suka ce shine lokacin da fitina za ta zo, a yi ta babu shugaba, a yi ta samun yaƙuƙuƙa tsakanin musulmi, babu wani tsayayyen shugaba, waɗannan su kashe wannan, wannan su kashe wannan, to kada ka shiga cikin kowace fitina. In ma wani ya zo ya kashe ka, kai dai kada a kashe ka wajen yaƙi na jahiliya. Wannan shine yaƙi na jahiliya, musulmi da musulmi su kama kisan junansu. To idan wannan fitina ta zo, wani hadisi mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka lizinci gidanka, kada ka fita, kada a yi da kai. Wanda ya yi faɗa saboda ƙabilanci, Annabi ya ce bai tare da mu, bai tare da mu, ya yi mutuwar jahiliya. Don haka me alaƙa wannan hadisi da wannan babi? Alaƙa su shine ashe kai kada ka shiga cikin ta'addanci a kashe wani, ka kashe wani. Amma in wani ya yi ta'addanci ya kashe ka, to bawan Allah kake, Allah zai karɓi baƙuncinka a matsayinka na shahidi. Wannan kenan. To don haka duk inda fitina ta zo, kada mutum ya yi ƙoƙari ya faɗa kanshi, sa kanshi a cikin wannan. Wannan hadisi ingantacce ne kuma ko shi sahabbai da dama sun rawaito shi. Yanzu dai mun gani wannan sahabin Abdullahi ibn Khabbab ibn al-Arat shi ma ya rawaito shi, ko ba haka ba? Imam Ibn Hajar yake cewa, Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa Ibn Abi Khaisama ya rawaito, ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi. Imam Daraqutni shi ma ya fitar da shi, mun gane ko, Sunan Daraqutni. Sannan Imam Ahmad shi ma ya rawaito wannan hadisi, sai dai ba daga Abdullahi ibn Khabbab ibn Arat ba, daga Khalid ibn Urfuta Imam Ahmad ya rawaito shi. Imam Ahmad shi ga wata riwaya ya rawaito shi da Imam Tabarani, kamar da muka ce daga Khalid ibn Urfuta. Haka Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi da Imam Tirmidhi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Haka Imam Ahmad ya sake ruwaito wata ruwaya daga Abdullahi Ibn Umar. Imam Ahmad again ya sake ruwaito wannan hadisi tare da Abu Dawuda da Ibn Hibban daga hadisin Abi Musa al-Ash'ari. Kai kan wannan hadisi sananne ne, shine cewa satakunu takun fitanun fakun fiha Abdullahi al-maqtul wala takun al-qatila. Fitintinu za su zo a ƙarshen zamani na ana ta kisan mutane. Mun ji a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa har wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba, shi ma wanda ya kisan bai san saboda me ya kashe wani ba. Shine Annabi ya ce kai dai ka zamo bawan Allah, kada ka kasance cikin masu kisan mutane ba gaira babu dalili. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan game da wannan babubuka, da kuma wannan babubuka muka gama babi na manya-manyan laifuffuka da haddodi. Mun gama wannan littafi kenan. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.